Ruwa biyu, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Ranar Laraba Amil ya tafi Dubai, bai samu isa ba sai ranar Alhamis da asuba ya sauka. Duk da barcin da yake idanuwan shi bai sanya ya kwanta ba, burin shi ya barci da baby love ne. Shi yasa ya zauna har gari ya waye, don haka ya nufi makarantar su. Tunda ta yi sallar asuba ta koma ta kwanta, sanye take da rigar bacci iya gwiwarta. Sai wando ban shorts. Aka tashe ta saboda akwai masu barcin. Saka hijab ta yi, sannan ta ɗauki takalmanta ta fice daga ɗakin. Bata kawo shi ne ba domin ya juya baya. A sanye take tafiya tana murza yatsar hannunta a idanuwanta. Hannunta a bakinta tana hamma. Tana isa ta buɗe idanuwanta a kan shi kamar wacce take ciwon baki, ta ce mishi, "Ya Amin." Jiyawa ya hannayen shi a cikin aljihun wandon shi zuba mata ido. A rikice yi wani tsalle. Ai kuwa ya rungume ta yana murmushi. "I miss you, ya Amil, kar ka tafi, ina kewarka," ta faɗa kamar za ta fashe mishi da kuka. Ƙarar rungume ta yi ya ce, "Baby love, I miss you too." Ƙarar rungume juna suka yi tana kuma sumbatar ƙirjin shi. Ku yi A hankali ya zare ta a jikin shi, sannan ya kalli fuskanta tare da sumbatar hancinta, tare da saka hannun shi biyu ya tallafa fuskarta, sannan ya haɗa goshinsu yana kallon cikin idanuwanta. "Baby love," na ce tare da yin ƙasa da kaina. Rike hannu na yi muka fita daga makarantar, ya mika musu takardar fas suka bar mu muka fita. Tunda muka isa hotel ɗin ya shiga ya yi wanka tare da fitowa da towel. Daga shi sai towel ya hauro gadon. Ya rungume ni, kallon shi na yi zan yi magana ya ɗaura min yatsa a bakina. Dole na yi shiru na ji jirgin shi muka lula duniyar barci. Ranar wuni muka yi muna barci da shi sai da lokacin sallah yayi ya fita. Ina tashi na yi wanka ina ɗaura towel ya shigo min da kayan sakawa. Miƙa min yayi dan ya ga yadda na tura mishi baki. Ɗaukar rigar yayi ya zo ya cusa min yana kallon ƙirjina. Dariya yayi sannan ya sauke rigar ƙasa ya kuma fita. Ina saka na gabatar da sallar azahar, ina idarwa yana kawo mana abinci. Tare muka ci, muna gama ya ɗauki abin ya dawo ya zaunar da ni a jikin shi yana mai shafa kaina. A hankali ina jin bugun zuciyar shi, duk wani salo na soyayyar shi ɗaura ni yake akai. Nuna min ƙaunar shi yake, zallar madarar soyayyar shi wanda na san ita ce sirrin mu. Da yawan mutane za su ga ya manne min, ba komai yake nema a jikina ba. Kawai ya ji ni a kusa da shi, wannan ma farin cikin shi ne. Bai taɓa kawowa zai samu farin cikin shi a tattare da yarinyar ba. Sai yanzu ya fahimta haka, a yanzu yana da na sanin kawo ta ma karatun domin gidan ya yi mishi girma. Ko kafin ya gama abin da yake ta koma bacci. Leƙa kuti face ɗinta ya yi tare da murmushi ya bata wani irin peck a bakinta, irin lightly na sai da ta sake murmushi tare da manna kanta a lap ɗin shi. Tashi ya yi da ita ya gyara mata kwanciya, sannan ya koma ya kwanta a bayanta tare da rungume ta. Gyara mata kwanciya ya gaida ta wani bandashe ƙugun nan ya wani tafi da jikinta. Shafa gurin yayi cikin natsuwa sannan ya gyara mata kwanciya. Yana jin wani irin natsuwa na shigar shi. USA. Wani shiru yayi cikin damuwa, ya ɗauki paint ɗin ya ci gaba da zana hoton my baby tare da sake murmushin jin daɗi. Yaushe zan ganki ne baby? Ina kike a duniya baby? Ina mutuwar sanki. Watsar da kayan ta yi ƙasa tare da bin kan zanen da takalmanta, sannan ta tsaya akan hoton da ya gama cin buhun wahala kafin ya gama nata. Wani irin kallo ya bi ta da shi na wani lokaci kafin ya zara zoben da aka yi musu baiko ya kamo hannunta ya saka mata. Alisa, me kake nufi? Ka yi haƙuri, kar ka min haka. Ina son ka kamar rayuwata, ka rufa min asiri, ba zan kuma ba. Ina son baby, ba yana nufin kaddarar mu ɗaya ba ce.
Ina zan ganta, yaushe zan ganta, a ina take, babu amsar sai ki fahimci duk abin da nake haukata nake dan babu ita a duniyar mun nan. Shine zaki bata min hoton ta, waye ya aiko ki? Ka yi haƙuri, ba zan kuma ba, please. Ajiyar zuciya ya sauƙi sannan ya wabce zoben ya bar ta tsaye tana kuka. Ya ci a ce ta saba da halin shi amma ba ta iyawa. Tana tsaye mam ta iso kallonta ta yi sannan ta ce mata, "Har yanzu kin gasa fahimtar shirman san, kar ki damu, zaki saba. Kawai idan aka yi auren ku shikenan zai manta da ita ya ci gaba da rayuwa da ke. Kar ki yarda wani abu na kishi ya jagoranci zuciyarki." Daga nan ta wuce ɗakin shi yana kallon hotunan Rezana tare da nutsuwa yana nazarin wasu abubuwan akan bebin shi. Murmushi yayi shigowar mam ɗin shi ya zuba mata ido tare da juya mata baya. Shi nan fushi yake da ita. Alisan, ka cika shirme, me na cewa Imeli zaka rabu da ita ko dan kaga tana son ka? Zan saba maka, sannan batun mitin da za a yi ina son ka shirya, babu makawa za mu halarci taron.
Baki tunanin Mr. Rio Litifa ne? Mom, mu bar ƙasar nan mana, ni ba na son tashin hankali sam, ki rabu da wannan duniyar, mu nufi duniyar mu. Ya faɗa mata a raunane. Ashe da gaskiyar Mom Sayyid da kuma sauran team member na Amil da Sidra suka kira shi da ɗan daudu. Ina jiran ka a ƙasa. Dole za mu tafi da kai. Duk yadda ya so ya ƙi tafiya ya kasa. Ƙarshe kamar zai saka mu da kuka haka ya shirya suka tafi. Tunda suka isa gurin Mr. Rio Litifa yake gayawa Mrs. William bakar magana. Kan shi a sunkuye, idanuwan shi sun yi jajir. Maganar da ya faɗa na ƙarshe wanda ya fusata Alisan shine, da alamu baki gaya wa ɗanki wace ce ke ba, ke ce wacce kika bi namiji wata duniya, daga baya kika dawo. Kika kuma aure, sannan kika haifi wannan lusarin. Anya ta hanyar aure kika? Dukar tebul ɗin yayi tare da miƙewa tsaye, shaƙe wuyan Mr. Litifa tare da gwara amshi a saman tebul ɗin. Dukar shi yake yana kuma gwara kanshi tun daga hawa 10 har ya wurgo shi matakala yana ƙwallo da shi. Zunzurutun ran shi ya ɓaci, dukar shi yake da iya ƙarfin shi har ya fitar da shi waje. Yadda yake dukar cikin fitar hayyaci sai ya tsorata ka. Sai da ya ga baya motsin kirki sannan ya ce mishi, da a ce ana bauta wani bayan Allah to uwata ce banza irin ka zai zauna yana taɓa min uwar da ta haife ni. Bari na ƙara maka dukar, gobe ma ka kuma zagar iya uwar wani. Taron sulhun ta ci ƙaniyarka. Sai na kashe ka a cikin garin nan, na wurgar da gawarka kare yayi fitsari a fuskar ka. Durƙusa mum ta yi tare da cire gilas ɗinta. A da na zata ragon maza na haifa, ashe namijin gaske ne a gabana. Idan na kuma jin wani haikan nan gaba, ka yi fatar kar mu haɗu, ka yi fatar kar na sani. Domin kuwa zan aikata maka komai cikin ruwan sanyi ya gaya maka waye shi. Tana gama faɗar haka ta watsa mishi yawo a fuskar shi sannan suka bar gurin. Idan ran shi yayi dubu sai da ya ɓaci. Don haka babu tawakkali. Kawai yana shafa bayan wandon shi ya ji bindigar yana ciro ta ya harbi kanshi. Ko shurawa bai yi ba ya ce gagarin ku nan ya mutu. Wannan mutuwar da ya yi sai al'amarin ya juye tashin hankali tsakanin Alisan da 'yar Mr. Yolitifa, domin yana da wata fitinanniyar 'yar shi ne mai suna Tina. Ita ma ta kadariya ce wacce har tana son fin ubanta, don haka ta sha alwashin sai ta rama abin da Alisan da uwar shi suka mata na kashe mata uba da suka yi. Tun daga ranar da Malam Lusar ya riki mutumin da ya addabi rayuwar shi, shikenan ya samu yanci. Shine zuwa gurin shaƙatawa, wasu abubuwan rayuwa, har ya koma bakin aikin shi. Kuma haka ya kawo mishi daraja a idanuwan jama'a, domin dama Mr. Rio ya damu mutane. Fitinar shi ba na wasa ba ce. Yana tsaye a ofis ɗin shi ana tattaunawa ta shigo. Zama ta yi a cikin ɗaya daga cikin kujerun gurin tattaunawar. Tana kallon Alisan yana bayani. Yana gama gurin ya ɗauki tafi. Bayan ya gama duk aka fara shirin barin ɗakin. Juyawa ya ɗauki kayan shi, ya ji an taɓa shi da bindiga. A hankali ya juya, wato ta buɗe ƙaton rigar jikinta. Kana hango yar bura ɗin da ya riƙe buns ɗinta, sai pants ɗinta. Murmushi yi sannan ya ce mata, akwai mata da suka fi ki a duniya ba su bani sha'awa ba sai ki da kika gama banzantar da kanki. Matsalar mu ni da mahaifinki ya wuce, ki je ki yi rayuwarki. Idan kika shiga rayuwata za ki sha wahala, domin babu komai a cikin rayuwata sai ruɗani. Yana gama gaya mata haka ya bar gurin zai wuce, ta kuma shan gaban shi tana faɗin, yadda ka yi sanadiyar mutuwar mahaifina kai ma sai na rama. Ina maka fatan nasara, ya gaya mata, sai na kashe ka har da mahaifiyarka. Tsayawa yayi sannan ya juya a hankali tare da ɗaukar kayan shi ya fita. Dan da namiji ne Allah kaɗai ya san irin tsiyar da zai mishi. Sai gashi ta faɗo kan mace, don haka ya banza da ita ya dawo gida. Yarinyar ta matsa mishi, gashi yar jarida suna kallon shi, wato idanuwansu yana kan shi. Kome gashin kuskure ya aikata to shine zai faɗa matsala, shi yasa yake taka tsantsan da ita. Ita ma da yake munafuka ce, duk ina za ta shiga kamar tana sanarwa 'yan jarida, don haka suna bibiyar su dukkansu. Gefe guda duk wani wanda yake rena mishi hankali Alisan ya ci uban shi, don tun daga Mr. Rio ya fahimci mutane sai da cin ubansa sai a zauna lafiya. Raka mam ɗin shi yayi ya kai ta airport, a nan suka haɗu da wani mutum mai shegen surutun tsiya, bai kula shi ba. Har bayan tafiyar mam ɗin shi mutumin yake gaya mishi ai shi ma tafiya zai yi. Da ƙyar ya rabu da mutumin dan surutu ne da shi kamar rediyo. Bayan sun rabu mutumin ya shiga jirgi zuwa Dubai. Har yanzu yana kan zana hoton my baby da fatan sai ya samu ta tare da neman ta ruwa a jallo. Dubai. Ina zaune na ɗage sai na yi gyaran farce saboda yau Juma'a ne, kuma ina jin yau zai bar ƙasar. Ina ganin yadda yake ta shirya kayan shi. Tun kwana 3 da suka wuce yake ƙoƙarin barin garin, amma ya abu ya tutura.
Sai ya gama shirin shi zan fashe da kuka, kuma haka zai haƙura ya zauna. A cikin kwana 10 da muka yi da shi, na haddace yaren soyayyar shi sama da wanda na sani a baya. Shiru yana kallo na, a ran shi na cewa ko a jikinta shi yake haukar shi, yarinya bata damu da shi ba. Sai ta ga zai bar garin za ta fara kuka.
Yanzu kuwa dube ta tana gyara farce, kamar na san da ni yake. Na miƙe a hankali na zo na gyara tsayuwata, na danna bayan ina dariya. Jiyar da ni yayi ya wurga ni a garin tare da harara na, sannan ya biyo ni. Ya shiga min cakulkuli, ina dariya tare da riƙe hannun shi. Ban san me na taba ba, amma na ga yayi wani irin zabura kamar zai faɗo daga saman gadon. Kallon shi ne tare da sake kai hannuna inda nake tunanin ita ce ta sanya shi ɗaukewa da wuta. Ina kai hannuna kawai na ji ya damƙi hannun da abin ya sauke wani irin ajiyar zuciya. Sake taɓawa ne ya fisgo jikin shi tare da kankame ni. Ina sauke ajiyar zuciya tare da manna ni da ƙirjin shi. Matsa hannu na yi da abin, sam ban fahimci komai ba sai da ya fidda min shi waje. Ban san lokacin da na rikice mishi zan faɗo da kai daga kan gado ba. Ashe na lawali da wanda yarinyar nan ta nuna min, ashe ban ga komai ba. Sai yanzu na ga abin da ya fi zare tsayi. Wani shekakken kuka na saki tare da ɓoye fuska na a ƙirjin shi, jikina yana wani irin rawa. Shi kan shi yadda nake yawan taɓawa garin ƙwace kaina ya kuma ɗaga mishi hankali, tare da jin wani irin hauka a cikin lokacin kalilan. Ya shiga murza jikina da ko ina, ban taɓa sanin komai akan haka ba, don haka na fara ƙoƙarin ture shi. Iya haƙuri ya yi, ji yake kamar haƙurin shi ya fara ƙarewa. Bai san lokacin da ya fuske wandon jikina ba, ya manta ban taɓa sanin komai akan hakan ba. Da mungun ƙarfi ya danna min, na fasa wata irin ƙara tare da wani irin rawar jiki na ture shi ya motsi. Burin shi ya samu ta shiga tunda bakin ya fara shiga. Sake matse ne zai shiga da ƙarfi, na yanka mishi cizo tare da riƙe fatar gurin. Azabar zafin da ya ji haɗi da wani irin daɗi da yake shirin faruwa da shi ne suka haɗu mishi lokaci guda. Dole ya haƙura tare da matsa cinyata. Ya ɗaga sannan ya saka abin yana gogawa slowly kafin ya fara da sauri da sauri. Tun daga nan ban bar shi ya shiga ba, shine ya amfani da cinyata. Kafin wani lokaci ya watsa min wani irin ruwa a saman ciki na zuwa ƙirjina. Ni ina zargin mutuwa na yi, dan na san bana cikin duniyar mutane. Sai da ya gama ya tuna da aikin da ya so ballo wa kanshi. A hankali ya buɗe cinyar ta, ya ga yadda gabanta ya koma. Jikin shi na rawa ya sauka a gadon, ya faɗa ban ɗaki ya wanka tare da tara ruwa. Sannan ya ɗauke ta ya saka ta, tsoron shi kar ta mutu. Allah ya taimaka ma bai mata komai ba, iya bakin ya so shiga. Wanka yi mata, sannan ya kira likitan hotel ɗin ya zo. Yana ganin namiji ne ya ɓata rai. Dole suka nemo mace wata 'yar ƙasar Jamus. Tana shiga yi mata bayanin abin da ya faru. Cikin sanyin jiki ta isa gaban gadon, ta ga har zuwa lokacin yarinyar tana a some. Shaka fanta ta yi, sannan ta ce mishi, "Za ka iya ba mu guri." Kamar wani mara gaskiya ya fice daga ɗakin. A hankali ta shiga duba ta. A hankali ta buɗe gabanta, ta ga irin ɓarnar da ya so mata. Da ya shiga jikinta, yadda ta ga bakin gabanta yayin nan, tabbas da ba ƙaramin buɗe mata gurin zai yi ba, idan ma ba a haɗa da ɗinki ba. Don haka ta saka mata wani magani a gurin, sannan ta mata allura na rage zafi. Tana fitowa ta ɗauki jakarta, ta cire drip, ta je ta saka mata. Tana gama ta nufi falon ta yi mishi magana. "Dan Allah ka yi haƙuri ka nemi manyan mata. Wallahi irin wannan ƙananan yaran ba za su iya ɗaukar nauyin ku ba. Dan Allah ka bar ta ka nemi wata babba, amma ta yi ƙarama da ɗaukar buƙatar ka. Ka dube ta ka gani, ko brace babu a ƙirjinta, me kake nema? Kin ga dakata, ba dai kin gama abin da ya kawo ki ba? To za ki iya tafiya. Mata ta ce, saboda neman duniya ba zan aikata abin da zai dame ni ba. Da kika ce kar na kuma taɓa ta, insha Allah ba zan kuma kusantar ta ba. Gudun haka zan nisanta har sai lokacin da ta san ciwon kanta, amma ba zan kuma taɓa ta ba. Yau ma tsautsayi ne. Za ki ga abin da ya faru ne, amma ki bani magani na saka a ciwon nan." Ya nuna mata cizon da ta yi mishi. Wajen yayi jajir har da jini ya tara, gashi yana masifar mishi ciwo. Daurewa yana gani ta ɗauki sabon allura, ya lumshe idanuwan shi tare da kau da kanshi. Yana ji ta yi ta cikawa har sai da jini ya fara zuba, sannan ta ce mishi, "Rayuwar yarinyar nan yana buƙatar ya inganci, kuma haka ba zai samu ba sai ta yi nesa da kai. Mista, ka kai ta makaranta nesa da inda kake." Cikin damuwa ya shiru, bai kuma yi mata magana ba. Ta ba shi maganin da zai shafa domin ciwon ya warke, sannan ta yi tafiyarta. Ni kuma ya ci gaba da zama a jikina, ban farka ba sai can dare na buɗe idanuwana a kan shi, yana a bakin gadon ya riƙe hannuna yana barci. Tausayi ya bani, na miƙe a hankali na shige jikin shi. Cikin sanyin jiki buɗe idanuwan shi ya kuma rungume ni. "Ruwa zan sha." Ɗauko goron da yake kusa da gadon ya sanya min a bakina, na sha sosai, sannan ya kuma rungumo ni.
Kar ka sake min mugunta, idan ka kuma zan gudu na barka, ai ba da sani na ba. Rungume ne ina jin yadda zuciyar shi take bugawa. A hankali barci ya kuma ɗaukar na. Gyara min kwanciya ya muka ci gaba da barci. Da safe na farka na samu baya ɗakin. A sannan na miƙe tare da zura ƙafa na ƙasa, koma ne na kwanta saboda ciwon da nake ji. Na daɗe sosai kafin na kuma miƙewa zan bar gurin ya shigo. Sunkuyar da kai na yi ina kallon shi. Jikinsa a sanye ya iso tare da ɗaga ni muka wuce ban ɗaki. Da kan shi ya yi min wanka tare da sanya ni cikin ruwan zafi sosai, sai da na saka mishi kuka ina tura hannun shi. Sai da ya tabbatar da ko da yau ya bar garin zan iya takawa da kafana. Sannan ya kalle ni, ya ma rasa mai zai ce min, dan tabbas ina buƙatar na yi wankan tsarki. Da kan shi ya min ina tura hannun shi yana min ƙarshe bari na yi, sannan ya fito na bayan shi da harara ina cewa ba ni kuma biyo ka, ka zo za ka saka min ciwo. A sannan na fito, ganin ya duƙufa a kwamfuta ya sa ni kwashe kayana na koma ban ɗaki na saka. Tunda na ga abin sallah na gabatar sannan na haɗure. Kallo na yi sannan ya ci gaba da aikin shi. Tun aka kawo min abinci. Tasowa yayi zai bani, na riƙe hannun shi tare da girgiza mishi kai na fara cin abinci na. Duk sai ya ji ya damu. Dan ya maida ni sakarya ne kawai. Yana miƙewa ya zube min a gaba. Baya numfashi kamar ba zan kula shi ba. Can na ijiye abincin gefe na shiga girgiza shi kamar zan fasa ihu. Idan ya ga na juya baya sai ya buɗe ido, idan na juyo gare shi sai ya rufe. Wato ni ce zai raina wa hankali. Duk na burkice, ƙarshe kuka na saka mashi ina girgiza shi tare da faɗawa kan shi. Ganin haka ko ya fashe da dariya. Zaro ido na ina kallon shi, ya bani haushi. Ban san lokacin da na ɗauki filo na shiga buga mishi muna zaga ɗakin yana dariya ba. Ƙarshe ni ma dariyar na saka mishi sannan na wurgar da filo na. Kai hannuna ya rungumo shi ta baya tare da kwantar da kaina a bayan shi yana cewa, kar ka taɓa rabuwa da ni, kai ne mutum na farko da ya sa ni farin ciki a rayuwata. Kar ka nisanta kanka da ni, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Juyawa na yi na kalle shi, idanuwa na cikin nashi, na saka hannuna a duka biyun fuskar shi na tallafa fuska. Kar ka juya min baya, don Allah idan na maka laifi ka dube ni a marainiya, kar ka dube ni a wata. Yaya Amil, kullum da kai nake kwana, da kai nake tashi, babu wanda nake son zama da shi sama da kai. Farin cikin da nake samu da kai ya sa na fahimtar meye rayuwata na gaba. Rungumo ne ya tare da matsi ni ina kuka ina buga baya na har na yi shiru, sannan ya zauna ya dogon rubutu a takardar ya saka min a kayana. Sannan ya ci gaba da sabgogin shi sai da na yi kwana 3 sannan da kan shi ya kai ni guraren buɗe ido da shaƙatawa, sannan ya dawo da ni makaranta. Ɗago kai na yi sumbaci goshi na sannan ya saka hannuna a ƙirjin shi. Ina jin yadda yake bugawa kafin ya kalli zoben hannuna. Murmushi ya sumbaci hannun ya bar gurin baki ɗaya. Kallon zoben ne cikin jin daɗi da kuma kuka, amma haka na juya na bar gurin. Tsiya matan ɗakin da muke suka fara min tare da min alama da hannu. Tunda miji ya zo na gudu, sun koyar da kaina na yi na shiga jera kayana. Ina cikin ɗauka na ga saƙon shi, ijiyewa na yi gefe, suka darussan da aka yi suka bani na zauna ina kallon su. Sannan na nufi inda nake ɗaukar lesson. Ina zuwa na samu Malam Hamid ya fara gabatar min da darasin da bana nan, ina kuma mun bayani. Muna gama na mika mishi takardar da yaya Amil ya bani. Karɓa ya fara karanta min. Na san yanzu ana karanta miki saƙona. Ba wani abu ba ne da na rubuta, sai dai ina roƙonki da ki riƙe kanki da kimarki. Kar ki manta ki riƙe kimar mu. Bayan haka na roƙe ki da ki yi karatu. Shine abin da nake buƙata daga gare ki. Ki yi ƙoƙarin ganin kin tsaya da kafarki. Ni ba zan kuma dawowa ba sai ranar da kika kammala zan zo na tafi da ke. Sidira, ki manta da ni ki yi karatu, saboda rashin manta da ni zai kawo miki tsaiko akan karatunki. Ni kuma ba na fatar haka, wata rana za ki gano dalilin karatunki. Na roƙe ki da ki yi karatu. Amil Ma'aruf Hadeja. Miƙewa na yi na bar gurin tare da tattaro kayana. Tun daga lokacin ban kuma sanya shi a tunanina ba. Kawai karatu nake da zuciyata da ruhina, ban kuma ɗagawa karatu kafa ba sai da ta kai na fara fahimtar Larabci da Turanci. Turanci a cikin shekara guda na samu damar haddace izo 15 na Alkur'ani tare da littafan addini. Kirana da ake Small ya goge kasancewar na fara tsayi ga ƙibar da na yi sakamakon cin kayan ƙara ƙiba da nake, fatar jikina da gashin kaina ya kuma ƙaruwa. Saboda kulawar da nake bashi, fatar ta yi kyau tare da laushi, sai wani haske yake badawa. So mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.